وعلى آله وأصحابه الذين وعلى من سار على طريقهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، أنقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau muna 12 ga watan Safar, lissafin kwamitin mai alfarma Sarkin Musulmi. Allah ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa. Hijira ta babba ɗan babba, farin jakada, annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, 1448, wanda ya daidai da 27 ga watan 7 shekara 2026, inda muke gabatar da karatu cikin wannan littafi na Al'alaƙatu bayna tashayyu wa tasawuf ardun wa naqd.
Ka gani?
Amma amana ta ilimi, kuma musamman rigingimu sun faru a jihar Neja, gwamna ya yi magana, wasu suka ce ba zan yi magana ba. Na ce a'a, ai wasu sun yi sun ɗauke mu, ni kuma na ɗauki abin da a yanzu ba kowa ya ɗauka ba. Na faɗa takararan wa miraran a cikin waɗannan kwanakin, na ce abu biyu ‘yan Shi'a suna istigilalinsa, suna amfani da wannan damar siyasar duniya a yanzu da ƙoƙarin a nuna cewa babu wata ƙasa basadaukiya jaruma da take iya gaba da gaba da Yahudawa sai su. Sai na ce to wannan siyasar tasa wanda duk ba ɗan Shi'a ba da ita suke so su yi amfani su mayar da shi ɗan Shi'a. Sai na faɗa na ce kuma Shi'a ba ta taɓa taimaka ma addinin Musulunci ba shekara 1000 da ta wuce. Bahaushe dama ya ce da na gaba ake auna zurfin ruwa. Sannan na faɗa na ce duk lokacin da wani zai ma addinin Musulunci illa, to zai koma ya jinginu da Shi'a da maganganun Shi'a ne. A kwanan nan ku da kuke bibiyan mu, na zo na kunna muku ga Kirista a nan Najeriya ya zagi Abubakar, ya ce Allah ya tsine ma Abubakar, ya ce Allah ya tsine ma Umar, Allah ya tsine ma Usman, ya kira na Aisha ya ce la'anatullahi alaiha, Hafsa ya ce su suka kashe manzon Allah, Khalid bin Walid, Abu Ubaida Amir bin Jarrah. Saboda me? Saboda yana jin wannan a bakin 'yan Shi'a suna faɗa cewa da Abubakar da Umar da Nana Aisha da Hafsa suka kashe manzon Allah. Sai na ce to a matsayinka na musulmi ka auna wannan ka gani tsakaninka da Allah, tallata wannan tun su suna faɗa har wanda ba musulmi ba ya zama yau yana iya buɗe baki ya kalle sai na Bakar ya ce Allah ya tsine mai albarka, saboda ya ji daga wajen 'yan Shi'a. Taimakawa Musulunci za su ci gaba da yi ko rusa shi? Sannan in a Najeriya kake, tun da kafuwar Shi'a, sai ka duba ka gani dan Allah wani effort, wacce gudunmawa 'yan Shi'a suka bayar a Najeriya wajen gina addini. To in ko a ƙasar da kake, kai da ka rayu tare da su, ka tabbatar ba su ba da gudunmawa ba don gina addini, to daga nan sai ka auna. To ƙalubalen da ne wa duniyar Shi'a, na ce Ƙudus mutum biyu suka taɓa karɓo ta, daga Abu Ubaida sai da na Umar. Da na ce tun da Allah ya aiko annabi yau sama da shekara 1000 ba a taɓa samun ɗan Shi'a ya karɓi Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba. Da na ce ba a taɓa samu ba, ɗan Shi'a sun isa su ƙaryata ni, sai su ce an taɓa samun wani ɗan Shi'a ya taɓa karɓar Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba. A wancan shekara 1000 daga sanda annabi ya bar duniya zuwa yanzu, da Allah an yi gwamnatocin Shi'a a baya ko ba a yi ba? Ba su da ƙarfi ne? An yi lokutan da Ƙudus yana hannun wanda ba musulmi ba? Ya aka yi a tarihin duniya ba taɓa samun ɗan Shi'a ya karɓi Ƙudus ba? Ina rantse muku da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ina sanar da duniyar Shi'a, in ta taɓa fito da ɗan da ya taɓa karɓar Ƙudus hannun wanda ba musulmi ne, kuma zan shelanta wa duniya zan zama ɗan Shi'a. Eh, wala ba komai. Eh, ina da mabiya sun sani. In dai a duniyar Shi'a, Shi'a ta taɓa haifar ɗan da ya karɓo Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba, to su faɗi ɗan, ni kuma na da zan zama ɗan Shi'a. Ga ƙalubale nan gare ku.
In ko ba a samu ba, ai Bahaushe ya ce da na gaba ake auna zurfin ruwa. Kenan yadda na baya ba su yi ba, wallahi wa'annan ma ba za su yi ba. Mutum biyu ne a tarihin duniya suka taɓa karɓar Kudus hannun wanda ba musulmi ba, daga Salahuddin da Ayyubi sai Sayyidina Umar ƙarƙashin jagorancin Abu Ubaida Amir bin Jarrah. Wannan shine abin da muke faɗa wa duniya, duniya ta ji. To a darasin da ya gabata na ɗauko wannan littafin na faɗa, na ce wa'annan mutanen sun faɗa. Cikin abin da suka faɗa, na ce akwai wata kalma da ku a nan ba sa faɗatta, saboda a can ƙasashen Larabawa da Larabci suke faɗatta. Ma'anarta shine ya lasaratul Hussein. Me ma'anan ya lasaratul Hussein? Shine lokaci zai zo 'yan Shi'a, duk wani mutum da yake a duniya ahlus sunna da suna ganin kisan al-Imam Hussein kana da hannu a ciki, kuma akwai lokacin da sai sun rama a kanka. Shine ya lasaratul Hussein. Sai na ce ga wannan littafin Daurul A'imma fi waqi Daurul A'immati wal Anbiya fi Waqi'ati Karbala. Kaga sunan littafin nan. Yan Shi'a suna da wata aqida da ake ce mata aqidatur raja'a. Yanzu a aqidar yan Shi'a fa, kafin tashin alkiyama manzon Allah zai dawo duniya fa. Ku fahimci wannan karatun. Ko magana da nake faɗa ba fa da ka nake faɗarta ba, kaga littafi nan kuma zan karanto. Kuma mun saka muryar ɗan Shi'a ya ce daga cikin aikin da Mahdi zai in ya dawo, zai rusa Ka'aba ya mai da ita kan tsarinta, zai tayar da Abubakar da Umar daga kabari sai sun ƙona gawarsu. Wannan ba fa a littafin ballantana wani ci ai bai inganta ba. A'a, baki da baki ɗan Shi'a ke faɗa. Wato yaudarar da ake wa musulmi da Shi'a, Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Amma bari in saka ku ta aƙidar raja'a daga bakin Zakzaky, sannan sai in taba gaba ta biyu.
Allah ta'ala ya sa su a cikin jimlan wa'anda za su fito su sada dawo. Mu mun yi imani da riji'a. Riji'a gaskiya ne, wato ma'anar riji'a shine za a da mutumin da ya mutu zai dawo da rai a wannan duniyar ya rayu.
Wanji su sun yi imani da rija'a, asali raja'a ake cewa. Ma'anar raja'a shine sun yi imani da wanda ya mutu zai dawo wannan duniyar. To a littafi cikin waɗanda suka yarda cewa za su dawo duniya har da manzon Allah. Amma bari ku ji abin da shi yake faɗa da kanshi.
Ya ci ya sha har ma ya aure ya haihu. Saboda haka ainihin muna fatan su waɗannan samarin da suka tafi su aure su dawo har su aure har su hayayyafa. Wannan kuwa.
Saboda haka duk samarin da aka kashe a rigingimin nan a Najeriya, a Zaria da wasu gurare, waɗanda ba su yi aure ba, to su Zakzaky suna jiran lokacin da za su dawo duniya su yi aure. Kuna ganewa? Allah ya ce haramun ala qaryatin ahlakana annahum ilaina la yurja'un. Ba zai mayu ba, wannan mamnu ne. Allah ya ce duk garin da muka kashe su mu sake dawo da su duniya. Labaran da Allah ya bayar a Ƙur'ani, wasu sun mutu ya dawo da su duniya dan ya faɗa wa mutane ne ka yadda duk wanda ya mutu Allah na da ikon ya tayar da shi. Amma ba ana nufin cewa a'a, daga yanzu kuma wanda ya mutu zai dawo ba. Bari ku ci gaba da shi ku
Idan Allah su sauka ne dawansu kamar ma sun dawo insha Allah wa ta'ala. Muna kuma roƙon Allah ta'ala su kuma iyayensu da sauran ƴan uwansu, Allah ta'ala ya ba su dauriya, ya ba su ladan shahada, ya ba su dakewa, ya kuma sakanta musu da kyakkyawan sakamako. Domin ranar kiyama lallai gaskiyar magana shine duk gidan da babu shahidi ga mutane suna ce ina ma da shahidi, domin aka ba an ce za a ba shahidi ceto na ‘yan uwansa, dangin uwa da uba. A wata ruwaya ta Amirul Mu'minin wanda yake manzo Allah ya gaya masa, ya ce shahidi za a ba shi ceton mutum 70,000 daga dangin, 70,000, ba 70 ba. Akwai wanda ke cewa 70 a dangin uwa, 70 a dangin uba. Wannan 70,000 yake, ba ma 70. Aka ce za ka ga mutane suna kowa ne na ƙoƙari da cewa ai na fi ka kusa da shi, na ai na fi ka kusa da shi. Kowa yana ƙoƙarin ya zama shi A ce shi yana kusa da shahidi ne don ya samu ya. To ina kuma a ce shahidi, kusancinka da shahidi ɗin nan, kai uba ne ko uwa, ya ka gani akwai kusancin da ya wuce wannan ko ɗa? Ai kaga yi wannan Allah ta'ala ya saka su dole wa'in za su.
To kaji wannan aqida ta raja'a. Saboda haka suna nan suna jira duk wanda suka mutu a hayaniyan nan, dan mu a musulunci wannan ba zai taɓa zama shahada ba, sai dai ba dai shahidai ba, sai dai shaqiyai. Ka mutu kana zagin Abubakar da Umar kuma kai shahada, ai wallahi sai dai ka zama shaqi, ba dai shahidi ba. To wannan littafin Daurul A'imma wal Anbiya fi Waqi'ati Karbala, gashi a shafi na 154. Idan misali mai karatu yana iya gani a nan bangon, zaka ga an sa alkullu yarji, kowa da kowa zai dawo, li akadi sa'ar al-Husaini, dan ɗaukar fansa akan kisan da aka yi ma al-Imam Husaini. To shine suka ce qala al-Allama al-Jazairi fi ta'liqihi ala hadhihi al-ayati al-qur'aniyyah allati taqulu wa idh akada Allahu mithaqan nabiyina. Ba Allah ya ce wa annabi ka tuna lokacin da Allah ya ɗauki alƙawari da annabawa ba? Ma atitukum min kitabin wa hikmatin, yayin da Allah ya ba kowane annabi littafi da bayanin littafin, sai ya ce summa ja'akum rasulun, sannan wani manzo mai wata daraja zai zo muku, musaddiqul lima ma'akum, yana gasgata abin da ke tare da ku, la tu'minunna bihi wa la tansurannahu, ku yi imani da shi kuma ku taimaka masa. Qala a aqarrtum wa akhadtum ala dhalikum isri? Allah ya ce kun tabbatar kun yi riko da wannan alƙawarin nawa? Qalu, suka ce eh, aqarranna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidina. Sai ya ce aqulu, ina ce muku, ja'atil akbaru mustafida, hadisai wayanda suka kai matsayin mustafida a cikin addinin Shi'a sun gudana cewa annal qa'ima, al-Imam Mahadi, idan kharaja, in ya fito, wa qama lahu mulku, mulki itabbata ga al-Imam Mahadi, ya kharuju fi zamanihi annabiyyu sallallahu alaihi wasallama. A zamanin da Mahadi zai bayyana, annabi zai fito daga kabari, zai dawo duniya. Ɗaya, wa amirul mu'minina, Sayyidina Ali ma zai dawo duniya. Wa huwa sahibul asa wal masim, shine ma'abutin sanda da alama. Yasmul mu'mina fi jabhatihi, a lokacin zai maka alama a goshinka shi Sayyidina Ali. Inda mun faɗa mun ce daga cikin halƙoƙin da za mu akwai tu'unatu Shi'a, soke-soken da 'yan Shi'a suka yi ma Ahlul Baiti. Fayan ushu biha hada mu'min, sai ya maka zane a goshinka, sai ce to wannan mumini ne. Sai ya zane a goshinka, sai ce to wannan kafiri ne. Sai ya ce wa takhrujul a'imma, a'imma za su fito, wal anbiya'i, kai duk annabawan Allah za su dawo duniya in Mahadi ya bayyana. Liyansuru amiral mu'minina wal Mahdi, dan su taimaki Sayyidina Ali da Imam al Mahdi, siyamal anbiya, musamman annabawa, alladhina uzu fillahi, wanda aka cutar da su akan Allah, ka Zakariya wa Yahya, Huzaiqi, wa man qutila minhum, da waɗanda aka kashe a cikin su, wa man juriha, da waɗanda aka ji wa rauni. Sai ce fa innal akhbara ja'at mustafida bi ruju'ihim ila dunya. A addinin shi a hadisi sun zo cewa lalle waɗannan za su dawo duniya, liyaktasu man mimman adahum, dan su zartar da kisasi ga waɗanda suka cutar da su, wa qatlihim, da kuma kashe su, min al'umam, wal ya'khudhu, dan su ɗauki fansa. Kaga nan sai suka ce bi sa'arul Usaini, dan su ɗauki fansa akan duk wanda ke da hannu gurin kisan al-Imam Husaini. Wa an Jamil, suka ce an Abi Abdullahi qala, ya ce qultu, nati qaulullahi azza wa jalla, Allah da ya ce inna lanansuru rusulana, sai mun taimaki manzanninmu, walladina amanu fil hayatid dunya, da waɗanda suka yi imani da su a rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhad. Qala, sai ce zaka wallahi fir raja'a, wannan zai faru ne lokacin da al-Imam Mahdi ya dawo duniya. Amma alimta, baka san cewa anna anbiya Allahi kathirun ba, annabawan Allah suna da yawa? Sai ya ce lam yunsaru fid dunya. Ai Allah da ya kaure ce sai na taimaki manzanni na a wannan rayuwar ta duniya.
'Yan Shi'a sun ce Allah bai taimaki annabawan ba. Wal a'imma min ba'dihim, da kuma a'imman da suka zo bayan su, kutilu, an kashe su, walam yunsaru fi dunya, ba a taimake su ba a duniya. Suka ce wa zalika fi raja'a. To wannan alƙawarin zai cika shi ne in Mahadi ya dawo. Lokacin ne inna lanansuru rusulana za ta yi aiki, walladina amanu, da waɗanda suka yi imani da su, fil hayatid dunya. Wal ashhad, sai suka ce al'a'imma alaihim assalam. Kaga littafin nan, Daurul Anbiya'i, Daurul A'immati wal Anbiya'i fi Waqi'ati Karbala. Saboda daga cikin abin da in Shi'a suke jira in Mahadi ya bayyana, tunda kaji ana maganan za a kwakulo sai na Abubakar da kabari, sai an kona gawar shi, to kai wake maganar ka? Eh, yasa nake ganin mugun gidadanci, wawanci da daƙiƙanci da dolancin ahli sunnan da zai yaudaru ga wanda bai yadda da musulunci sai na Abubakar ba, kai yaudari ya yadda kai musulmi ne. Eh, duk abin da gogo wayannan mutanen suna yi na tanadin makami, na rantsi da Allah ba na yaƙar wasu mutane ba ne. Tunda ai a nan Najeriya mai ba sa yi na training? Wata rigima ta taɓa tasowa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, aka ce muku ga wata ɗa'ifa ta Shi'a ta ba addinin musulunci gudunmawa a Najeriya? Eh, ta ya za ku yaudari kanku? Eh, ta yaya za ku yaudari kanku? Eh, to wannan kenan. Abu na biyu da nake so in tafi kansa, a cikin 'yan kwanakin nan na kawo hujja ta littafi da hujja ta sauti cewa 'yan Shi'a daga cikin aƙidarsu sun ce da Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa su suka kashe Annabi. Na karanto a littafi kuma na sa murya, mutane sun ji. An yi haka ko ba haka ba? To akwai abin da nake so in ɗora a kan shi. Akwai abu na farko, in ya tabbata 'yan Shi'a cewa kashe Annabi aka yi, yanzu dan Allah lisanin haɗinsu da Annabi da al'imam Hussein wa ya fi daraja? Me yasa ranar kisan al'imam Hussein ta fi muhimmanci a gurinsu sama da ranar da aka kashe Annabi? In ya tabbata kashe Annabi aka yi, wace rana ya kamata ta fi muhimmanci gurin musulmi? Amma wace suka ba muhimmanci? Da ko dai ya zamanto Annabi bai da muhimmanci a gurin ku, al'imam Hussein ya fi shi daraja ne, shi yasa wannan rana kuka fi kamba mata, ko kuma abin da kuke faɗa na tuhumar wa'ancan mutanen ƙarya kuke, maƙaryata ne. Shi yasa da kuka faɗa sai kuka kasa ba ranar muhimmanci fiye da ranar kisan al'imam Husaini. Allah ya tsine maƙaryaci. Wannan maganar da na faɗa, na ce sun faɗa, ga wannan ɗan shi an zan kunna muryarsa.
Sun tattauna za su kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wannan na yi sa, na faɗi wannan a inda na kayi karatu na mai taken Kashiful Asrar, wanda na kawo dalilan Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar suka kashe manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Karatu ne da ya haura mu shekara 3.
Kundi da na Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar su suka kashe manzon Allah. Dan dalatin da in Shi'a kuna da wannan aqidar, ta ya aka yi ranar mutuwan al'imam Husaini ta fi muhimmanci a gurin ku sama da ranar da aka kashe Annabi? Tunda ai Annabi an ittifaqi an haife shi ranar Litinin ne. Daɗin ne aka yi saɓani, ba shi yasa ya zo yana azumi ba duk ranar Litinin? Aka ce me yasa? Ya ce saboda ranar aka haife shi. To ranar Litinin 12 ga watan Rabi'in al'awwal Annabi ya bar duniya. Ranar Litinin ɗin aka si, duk da su yan Shi'a suna da saɓanin wannan cewa ba ma ranar Litinin sha ba ma a watan Rabi'ul Awwal aka haifa Annabi ba. Ku fahimci saɓanin da ake da shi. To amma ya aka yi wannan ranar suka yadda su yi maulidi a matsayin murna da haihuwar Annabi? Ba suna haɗuwa da 'yan ɗariƙo a maulidi ba? Ana haɗuwa ko? To ya aka yi ranar mutuwan al'imamu Husaini ku cika duniya da baƙaƙen kaya da yanke-yanken jiki, amma ranar da kuka ce an kashe Annabi ba kwa komai na duniya a gani? Ko da ya zama wannan da'awar ta ku ƙarya kuke yi. In ku ya tabbata a aƙidar ku kun yadda, yanzu kowa ya yadda cewa al'imamu Husaini a gurin ku ya fi Annabi kima, ba za ku iya faɗa ba ne. Wannan shine lisanul hal ɗinku. To yanzu bayan da 'yan Shi'a suka cika duniya da surutun cewa an ba Annabi guba an kashe shi, To bari za mu sa nan kuma inda shi Zakzaky aka ba shi guba bai mutu ba. To sai mu ga da Annabi da Zakzaky yanzu wa ke gaba? Eh, inda ya tabbata an ba Annabi guba ya ci ta kashe shi, shi kuma Zakzaky ba ta mai komai ba. Tare da Annabi yana da nassi a Qur'ani, Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nasi. Zakzaky kuma ba shi da nassi ƙawa, amma mai nassi a Qur'ani ya ci guba ta kashe shi, wanda bai da komai ya ci guba ba ta mai komai ba. Ayyu mantiqin hada? Wannan wani irin addini ne? Barin kunna ku ji wani yana faɗar falalar Zakzaky sanda aka tsare shi.
Bayan da na yi Zakzaky kuyo yawa mutane. Na ce an fi da ni, na ce da irina ne adi ko irin kai da kake tambaya na adi, wannan hali ya kamata Zakzaky ya mutu domin an daga da
Wanda da irina ne adi ko irinka, harbin da aka yi wa Zakzaky ya kamata a ce ka mutu. To bari ku da ababen da ya faɗa an yi daga-daga da shi na Zakzaky, har yanzu inda yake maganar an sa mai guba ba ta kashe shi ba. Saboda ka an sa wa Zakzaky guba ba mutu ba, amma an sa wa Annabi guba an kashe shi. Bari mu ci.
Da kafan shi an harbi kanshi, an harbi ido ya fashe, an kuma harbi tsakiyar kai, wanda har yanzu wanda suke inkari, to har yanzu akwai hasashi sosai a kwakwalwar shi, wanda ban tsammanin akwai wani mutum a duniya wanda hasashi zai taba kwakwalwar kashi ya rayu ba, ban tsammani ba shi. To akwai hasashi a kwakwalwar kashi, kuma abu in baka sani ba na.
Kaji an harbe shi, harshashi har taɓa kwakwalwar shi, akwai yanzu haka harshashi a kwakwalwar shi, amma ba bai komai ba. Kuna gane? Eh, bari mu ci.
Sha faɗi kun ƙara faɗi, wallahi an mashi allurar.
Kun ji?
Wallahi.
Ya sha faɗi, zai ƙara faɗi, wallahi an wa Zakzaky alluran mutuwa amma bai mutu ba. Bari ku ci gaba da dai.
Wallahi baya yarda da allura, amma saboda gubar da ya taso mashi sai ya ce yana buƙatar magani, sai DSS suka ce.
Kun gani, bai allura, amma saboda gubar da ta taso mishi sai ya ce yana buƙatar allura. Bari ku ci gaba da dai.
Wannan Abuja ne, suka ce ai ba wani magani sai allura, ba yarda da allura. Sai ce ba wani abu sai shi, suka ce eh, ba wani abu sai shi, da wallahi shi kenan. Sai aka kira mace ce, sai ta zo ta suka mashi allura, ya ce tana soka ma ina jin allurar mutuwa ne, tana cewa ina warkewa.
Kun ji alluran mutuwa. Maimakon da aka mai ya mutu lokacin da ma bai da lafiya, ana soka mai alluran mutuwa sai ya warke. Eh, kuna ganewa? Ana soka mai allura sai ya watsake. Eh.
Da na je na kwanta, don an tabbatar ba da shi wannan mutumin, bayan awa 1 da ya ɗauko gawan Zakzaky ya kwanta ya damu ta daban, yana zuwa wallahi tsakan dai ya zo yana zuwa ya fike ainihin abubuwa don ya tabbata gawa ne. Sai Zakzaky ya ce mashi ai ba mutuwa, kada ka sake shigo min, kada ka sake shigo min kuwa haka, duk lokacin da ka zo za ka ga gawa na, amma kai ka sake yanzu ba mutuwa. Sannan kuma kun san cewa na sha faɗi cewa an ba shi apple guda ɗaya, cewa akwai guba a ciki ya aji. An sani a cikin duk da haka daga wannan muka yi cewa ko magani ko ruwa ko wani abu ba zai sake ci ko haka shekarun da yi shi da abu shi yake ciyar da kai, shi yake tufatar da kai, kai kuɗin lantarki gidan wala shi yake ne tare da duk sun ɓata dukiyarsa.
Wannan shi ne malam alami ne na Imam Mahdi. Tarban da aka yi mashi Iran, su sun sallama. A cikin malaman suna cewa wallahi a kanka ne muka ga Karbala mirara. Da can muna karanta ta a ɓoye, to amma a kanka mun fari ya ka sami tabwiji to biki ne a haka. Yake daga Allah ne. To eh, Allah ya aka yi baka ya ce ai ba zan sani ba. Wannan yana amma bisa ta ajibi ne. Wannan shi ne Zakzaky. Bi izinillah, bi izinillah, Zakzaky sai ya kai gaci. Bi izinillah, bi izinillah, duk abin da za su yi, Zakzaky sai ya kai gaci. Ai duk sun yi abu, su ma ƙara wani abu. Na fara, wallahi sai ya kai gaci. Wallahi yana daga cikin mutane 13 na Imam Mahdi wanda wallahi yana da ci. Akwai sunan shi bayan muka yi ne ka duba kai. Shi dan foro ya bani da wannan kenan nake abin nan, to rana ya sauka Allah.
To kaji an ba annabi guba ya mutu, shi kuma Zakzaky an ba shi guba bai mutu ba. Eh, har harbi ma. To yanzu ba mu sani ba da Zakzaky da annabi wa ke gaba da wani. Eh, ‘yan Shi'a, sai ku fito ku yi mana bayani. Da yasa kuka ga ba sa jin daɗin karatun nan, sun fara turo yara a gefe suna ɗan zage-zage. A littattafai ne fa na ajiye a nan fa. Duk wanda zai ci maganar da na faɗa ba haka ba ne, buɗewa zai yi karanto a littafi. Yanzu bari mu tafi gaba ta gaba. Gaba ta gaba wacce za mu tafi a kanta, waɗanda suke biye da mu a zama na 14 da muka yi, 15, mun kawo cewa al'imamu Husaini da fitar da ya yi, da kafin ya fita, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen sahabi 12 suka ce ma al'imamu Husaini kada ya fita. A ciki har da ɗan uwansa wanda babansa ɗaya, Muhammadul Hanafiya, ya ce masa kakka fita, ka san mutanen nan mayau da rani, ka san abubuwan da suka faru a baya, amma abinda Bahaushe yake cewa kaddara ta riga fara. To shine muka tsaya inda muka ce ga al-Imam Husaini yanzu ya fita daga Makka a ƙarshen watan Zulhijja, ya dumfari Iraki, Kufa, ya kai Karbala a 2 ga watan Al-Muharram. Muka ce lokacin da al-Imam Husaini izo gurin, ya tambaya ya ce masmu hadhihi al, sunan wannan ƙasar? Shafi na 200, 172, da Khairul Ashab shafi na 39, da Tazlimuz Zahara shafi 170. Al-Imam Husaini lokacin da ya zo Karbala, aka tara waɗanda suka gayyato shi. Bayan waɗanda suka bi mu a baya, tun daga taro su, daga fara magana yaga ana hayaniya, sauraren shi ma ya zama aiki, ya san an samu matsala. Bayan ɗan saƙon da ya tura Muslim bin Aqil, kafin ya je mutanen nan sun kashe shi. Da lokacin ne Imam Hussein ya ce musu wa illam taf'alu, dama in ba ku aikata haka ba, wa naqattum ahadakum, kuka warware alƙawarinku, wa khala'atum bai'ati, kuka zare bai'at da kuka min a'anaqikum, daga wuyanku, sai ya ce fala amri ma hiya lakum binakil binukul. Yace ai na rantse da Allah da raina ke rayuwa a hannunsu, wannan ba farkon abin da kuka saba ba ne. Yace saboda laqad fa'altumuha bi abi, yaudara ai kun taba wa babana, wa akhi, kun taba wa dan uwana Hassan, wa ibn ammi Muslim, dan amina da na turo Muslim bin Aqil a matsayin ambassador, kun mai kafin in zo. Sai al-Imam Hussein ya ce wal maghrur man tarra bikum, rudadde shine wanda ya rudu ya yaudari da ku. Wannan littafin Maqtal Sayyid ash-Shuhada wa Ahli Baitihi Nujaba wa Ashab al-Awfiya, a wannan littafin da ya zo nan gurin, wannan malamin sai kawo kaga khutbatul Imam al-Husaini, wannan lokacin yana Karbala. A wannan littafin kaga khutban nan, ga abin da al-Imam Husaini yake faɗa, yake musu magana lokacin da ya zo gurin nan, yake ce musu a khutubobin da yi: ثم دعا براحلته فركبها ونادى بصوت آل يسمعه جلهم. Da ya kira kowa yana ji, ya ce musu: ya ayyuhan nas, isma'u qawli wa la ta'jalu hatta a'idakum bima huwa haqq Haqqul lakum alayya. Yace jama'a ku saurare ni, kar ku yi gaggawa, zan muku wa'azin da nake ganin ya cancanta. Wa hatta a'tadira ilaykum min maqdami alaykum, fa in qabiltum, in kun karɓi uzuri, wa saddaqtum qawli wa a'taytumuni nisba min anfusikum, kuntum bidhalika as'ada, wa in lam yakun lakum alayya sabilu, ba wani laifi dai. Wannan hudubar sai ya zo a cikin wannan littafin, sai sake al-Husaini ya dhukuru al-qauma bi kutubihim. Dama mun ce su suka rubuta mai. Yaudarar da yan Shi'a suka yi wa duniya, sai dai su zo su hawo Yazidi da tsinuwa. Daga nan mun ce an kashe Sayyidina Ali, amma me yasa ranar kisan Sayyidina Ali yan Shi'a ba su kamba mata ba saboda ranar kisan Sayyidina Husaini? Saboda wannan ba abin da zaka goya a bayan shi. Sayyidina Ali yayi faɗa da Khawarij, ya kashe na kashewa, ya kore su. Suka zo suka meeting a Makka, suka ce ana so duniya ta zauna lafiya sai an kashe mutum uku. Ɗaya ya ce zai tafi Sham ya je ya kashe Mu'awiya, ɗaya ce zai tafi Misr ya kashe Amr bin As, ɗaya ce zai tafi Kufa, Abdurrahman bin Muljam al-Khariji, wanda ya taho Kufa dan ya kashe Sayyidina Ali, shi yayi nasara, shi ne Abdurrahman bin Muljam al-Khariji. Amma wannan mun ce yana da tasalsul, kuma na taɓa kunna muku murya wani ɗan Shi'a, sai ya ce to shi Yazid nan ɗan waye? Sai ya ce ɗan Muawiya ne. Idan an ce ɗan Muawiya ne, to daga nan to shi Muawiyan nan sai aka ya zama gwamna har ya kawo ɗan shi ya zama shugaba? Sai ya ce ai sai da na Umar ne ya kawo shi ya fara zama gwamna a Sham. To sai ya ce to shi kuma Umar waye sanadin zama khalifa? Sai ya ce Abubakar. To daga nan duk abin da ya faru, ko ba zamanin sai na Abubakar ya faru ba, bai san za a yi ba. To aqidar 'yan Shi'a, duk abin da ya faru na sabawa Allah cikin al'umman nan, to sai na Abubakar da Umar suna da kaso ha haɗu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yasa wannan ɗan Shi'a, bari ku ji cikin ababen da yake faɗa na falala da lada idan aka tsine wa sayyidina Abubakar. Bari ku ji.
Ka gan shi?
Na'am, muna gani.
To, sunan littafin Muhujud Da'awati wa Muhujul Ibada, littafin ne na 'yan Shi'a. Bari
Kun ga wannan ɗan Shi'a ne yana wa ‘'yan uwansa ‘'yan Shi'a raddi da suke cewa a addinin Shi'a babu la'antar sahabbai ko zagin su. Shi bai yadda ai taƙiya ba, a inda yake yana ganin ba hujjar yin taƙiya. Duk ɗan Shi'an da kaga bai zagi Abubakar da Umar ba, na rantsi da Allah bai samu dama ba ne. Ai na ƙalubalanta sai na Abubakar da Umar sharri kawai suka yi a duniya ko suna da wani alheri? Dan Allah, ɗin Najeriya ka kawo mun ɗan Shi'a da ya taɓa zaunawa awa ɗaya ya kasa dan kawai ya faɗi abin da sai na Abubakar yana alheri. Wai wayannan mutanen wai su ne zaka ji wai suna buƙatar a yi musu adalci a lokacin da kuka kasa wa sahabban manzon Allah adalci. Bari ku ji shi abin da
Wata ruwaya daga Imamu Rida, wata rana wasu almajiran Imamu Rida sun zai gun Imamu Rida alaihi salam a lokaci na kure mini, sai ya yi sujuda, ya daɗe a cikin sujuda, sai da ya ɗago sai suka ce masa, "Ya Imam, ka daɗe a wannan sujuda." Ya ce, "A wannan sujuda ce ta godiya da nake ma Allah. A cikin wannan sujuda ta godiya, na karanta wata addu'a ce wanda ya karanta ta a cikin sujudatu shukur yana ɗaya da wanda ya jefa kibiya ta da manzan Allah ranar Badar." Suka ce a'a.
Kun ji, wata addu'a ce za ka yi ta a sujjada, ladar da za ka samu in ka yi ta daidai yake da wanda ya jefa kibiya a ranar yaƙin Badar tare da manzan Allah. To bari ku ji wa akan wa za a
Sai ya ce musu, "Ku rubuta, in ka yi sajada karanta." Bari ka je a addu'an Imamu Rida alaihi salam yake cewa, "Allahumma al'anin ladaini baddala dinaka, ya Allah ka tsine ma waɗannan mutane biyu da suka canza addinin ka, wa ghayyara ni ana ta suka
To kun ga tasniya zai dinga tafiya biyu. Allah ka tsine mu inda suka canja addinin ka guda biyu, ana nufin Abubakar da Umar. Wannan fa ita ce addu'ar da za ka yi ta godiya ga Allah a sujjada. Allah ya baka ladar wanda ya jefa kibiya tare da Annabi a Badar. Eh? In mun ce muku mutanen nan ba su da alaƙa da musulunci, sai ta rusa shi.
Wani ɗan zafin kai wanda bai san komai nasu ba, baka da littafin su ba, karanta su kake ba, baka bin su, baka san me suke cewa ba, sai zo yana maka musu. Amma ba ku bi.
Ni'imarka wattahama rasulaka, waɗannan mutane da suka tuhumci manzanka, Allah ka tsine musu. Ajiba wa khalafa min, waɗannan suka saba ma addinin ka, Allah ka tsine musu. Wa sadda an sabilika, waɗanda suka kai da mutane da hanyar ka, Allah ka tsine musu biyu. Wa kafara ala aka, wanda suka kafirce ma ni'imomin ka, Allah ka tsine musu su biyu. Wa radda alaika kalam, wanda suka maka raddi akan maganar ka, Allah ka tsine musu su biyu. Kai ma da haɗin aka yi wurin Aisha da Hafsa bai ba cikin wannan addu'a. Kada wani ɗan shi'a ya zo ya ce maka shi'a.
Kun ji a cikin addu'a har inda aka kai addu'a har sai da ta ƙunshi bayan Abubakar da Umar, har sai da ta haɗa da Nana Aisha da Hafsa. Wannan mutumin da kuke cewa ya shahada akan wannan aƙida ya mutu. Yana da addu'ar da zai duka a ciki ya tsinewa sahabban Annabi, kuma yana jiran Allah ya bashi lada daidai da wanda ya jifa kibiya a Uhudu, a Badar tare da Annabi.
Bari ku ji zagin sahabbai, wallahi ƙarya yake. Amma tun da sun ce mana tamu ba ta ƙwarai ba ce, za mu gwada musu a taɓo, za mu ci gaba da ƙwarƙwalowa wanda bai sani bai sani sama da kwazo.
To kun ji.
Ga yadda
Wannan kenan. To wannan littafin Maqtal al-Husayn, bayan nan cewa ya zukurul qawma bi kutubihim, yana tana musu cewa su fa suka rubuta wasiƙa suka ce ya zo, ya taso ya taho. To sai kuma magana cewa da shi yayi musu al-Imam Hussein kafin ya bar duniya koma zuwa ga Allah, bayan nan ya tuna musu cewa ku fa kuka rubuta kuka ce mana mu zo. To sai huɗubar da shi al-Imam Husaini yayi, akwai huɗuba ta farko da yayi, sannan akwai huɗuba ta biyu da yayi. A cikin huɗuba ta farko da yayi, gashi nan, bayan yana tuna musu da littattafan da suka aiko mai, fanada, al-Imam Husaini yayi kira, yace: ya Shabsa bin Rabi'i, wa ya Haddara bin Abjaza, wa ya Qais bin al-Ash'ath, wa ya Zaid bin al-Haris. Al-Imam Husaini yace musu: alam taktubu ilayya? Dan Allah ba ku kuka rubuta min wasiƙa ba an aqdim, cewa ka taso ka taho, kada aina atistimaru, 'ya'yan itace sun nuna, wa khadarral janab, wato komai ya kan kama, wa inna ma taqdimu ala jindul laka mujannada, zaka zo in dirin dinar da zaka yaƙi ci an riga an shirya ta, taso ka to kai ba matsala. Faqalu lam naf'al. Bayan da Imam Hussein ya zo yana tsaye a Karbala a wannan lokacin, waɗanda suka kira shi sai suka ce la, mu san an yi haka ba. Qala, sai ya ce: subhanallahi, bala wallahi laqad fa'altu. Al-Imam Hussein ya ce wallahi kun rubuta min wasiƙu. Thumma qala, sannan sai ya ce: ya ayyuhan nasu, idza karihtumuni fad'uni an sadifa anku ila ma'amanin min al-ardi. Tunda kun kira ni kun ce in zo, in yanzu ba ku shirya ba, ku banni in koma inda na fito. Wannan kaga ya tabbata a littafin in Shi'a cewa al-Imam Husaini, ɗan Shi'ar Kufa su suka ce ya taho. Duk yayin da ai me yasa malaman sunna a littattafansu na aqida kullun suke magana cewa kada ai fito na fito da gwamnati? Saboda ba a taɓa yi ba ya haifar da alheri ga ƙasa. Wannan gwamna ne na wani yanki, mutanen yankin suka kira shi, akwai shugaban ƙasa, suka ce ya taho, za su goya mai ba. Ya je suka watse, sannan waɗanda suka kira shi suka juyo kan shi, kuma da su aka yi amfani. Mafi ƙaranci da 'yan Shi'a za su yi adalci, sai su faɗa wa duniya, sai su ce to an haɗa ɓangare biyu an kashe Husaini, da Yazidu da 'yan Shi'a. Kaga duniyar musulmi sai ta haɗu, sai ta tsine mai Yazidu da 'yan Shi'an da suka kira shi. Amma sun ɓoye wannan haƙiƙa, ba sa so mutane su sani. To cikin abin da ya faɗa al-Imam Husaini, sai ha'ula'i akhafu, amma al'ama juz'i na 1 shafi na 135, ya ce wa'ancan mutanen, ko a Maqtal Hussein shafi na 175, ya ce in ha'ula'i akhafuni, wa'ancan yana nufin mutanen shi, ya ce tsoratar da ni kawai suka yi. Sai ya ce wa hadhihi kutubu ahlul Kufa, ya ce amma ga wasiƙun mutanen Kufa, wa hum qatili, kuma da nazo su suka yaƙe ni. Yanzu al-Imam Hussein ya raba gaddama ko bai raba ba?
Bari ka ji addu'o'in da yayi kafin ya bar duniya. Abbas al-Qummi ya faɗa a cikin littafinsa Nafsul Mahmum fi wa yawmi Ashura, da Muhammad al-Baqir a Biharul Anwar babu maqtal al-Imam al-Husayn alaihi salam, da al-Mufid a cikin al-Irshad babu maqtal al-Imam al-Husayn alaihi salam, da Ibn Tawus a cikin al-Luhuf ala qatl al-Tufuf, da Ibn Nama al-Hilli a cikin Musirul Ahzan, da Tabarisi cikin I'lamul Wara bi A'lamil Huda, da Irbili cikin Kashful Gumma fi Ma'rifatil A'imma, da Abdurrazzaq al-Musawi al-Muqarram a Maqtal al-Husayn, da Muhammad Mahadi al-Ha'iri Ma'alim as-Sibtaini, da Muhsin al-Amin a cikin Lawa'ijul Ashjan, da Muhsin al-Amin a cikin A'yanus Shi'a. Daga cikin alfatsin da Imam Hussein yayi addu'a da su a wannan wajen, farko ya ce: Allahumma hukum bainana wa baina qaumin, Allah ka hukunci tsakanina da mutanen da da'auna suka kira mu liyansuruna dan su taimake mu, fa khazaluna, suka tabar da mu, sun maqataluna wa qataluna, sannan suka yaƙe mu suka kashe mu. Dan Allah, in duniya na da gaske, al-Imam Hussein ya raba gaddama kafin ya mutu ko bai raba ba? Ya ce waɗanda suka kira shi suka ci ya zo, su suka taɓar da shi kuma su suka kashe shi. Al-Imam Hussein ya ƙara yin wata addu'a ta biyu da wannan lafazin, ya ce: Allahumma hukum bainana wa baina qaumin da'auna liyansuruna fa aslamuna. Allah kai hukunci tsakanina da mutanen da suka ce in zo za su taimake ni, da na zo suka miƙa ni, thumma qataluna, sannan kuma suka kashe mu. Sannan ya ƙara faɗa cewa: Allahumma innaka ta'lamu annahum katabu ilayya, Allah ka san mutanen nan sun rubuta min wasiƙa sun ce in zo, wada'uni, kuma su suka kira ni, wa wa'aduni an nasara, suka yi alƙawarin za su taimaka mu, sun bagadaru bi, sannan suka yaudare ni, wa a'anu ala qatli, sannan suka ba da gudunmawa gurin kashe ni, fa hukum bainana bil haqqi wa anta khairul hakimi. Addu'a ta huɗu da ya ƙara musu ya ce: Allahumma in matta'atahum ilahi ne, Allah wa'annan mutanen in ka jiyar da su daɗi na wani lokaci, sai ya ce fa farriqum firaqan, Allah ka rarraba su, waja'alhum tara'ika qidada, Allah ka sanya su hanyoyi daban-daban, wala turdil wulata anhum abadan. Sai ya ce fa innahum da'auna liyansuruna, domin sun kira mu sun ce mu zo za su taimaka mana, thumma adau alaina, sannan suka wuce gona da iri akan mu, faqataluna, suka yaƙe mu suka kashe mu. Sannan addu'a ya ƙara cewa: Allahumma inna ha'ula'i garruna, Allah mutanen nan sun yaudare mu, sun ruɗe mu, wa khada'una, sun yaudare mu, wa da'auna, sun kira mu, summa aslamuna, sannan suka miƙa mu, wa naqadu ahadahum wastahallu damana, suka warware alƙawari sannan suka halatta jinmu. Dan Allah, in ɗan Shi'a yana son gaskiya, al-Imam Hussein bai raba gaddama makafin ya mutu? Eh, ya raba. To yanzu an ce ash-shahidu yara ma la yaral ga'ibu. Idan abu ya faru, wanda kenan ya ga abin da aka yi, wanda kai da baka nan baka san me ya faru. Yanzu karatun da muka yi satin da ya wuce, ba mun raba kuɗi ba nan saboda wata munasaba? Inda wani abu zai faru a lokacin lala, wanda ke masallacin abu ya faru a gaban shi, shi za a tambaya me ya faru, ko wanda bai zo ba yana gida? To al-Imam Ali Zain al-Abidin shine ash-shahid, yana nan abin ya faru, ya ga abin da waɗanda ba sa nan ba su san me ya faru ba. Ga littafin al-Ihtijaj, kuma galibin maganan nan ta zo a cikin littattafansu na Shi'a. Tunda al-Imam Ali Zain al-Abidin a gurin 'yan Shi'a ma'asumi ne, bai kuskure, to yanzu bari mu ji daga bakin shi, daga littafin 'yan Shi'a, cewa al-Imam Husaini da aka kira shi, suwa suka kira al-Imam Husaini, sannan kuma suwa suka kashe al-Imam Husaini. Bari za mu ji daga littafin ainihin wato 'yan Shi'a, bari mu gani. An fahimta yi? Saboda haka in ka ga littafin al-Ihtijaj, gashi Husaini al-Hadal Kufa, hujjar da al-Imam Zain al-Abidin ne akan mutanen Kufa hina kharaja min fustati ya ala ghairihim wa nafsihim, da zargin da ya akan yaudarar da suka mai Ma baban shi da kuma warware alƙawarin da suka yi. Ga maganan nan Ibn Sharik al-Asadi na 360 daidai, yace kharaja Zainul Abidina, al-Imam Ali Zainul Abidin ya fita, ila nasi wa auma'a ilaihim, ya musu ishara aniskutu fa sakatu, yace ku shiru jama'a, aka shiru. Wa huwa qa'imun, yana tsaye. Fa hamdulillah, ya gode ma Allah, wa asna alaihi, ya yaba Allah, wa salla ala nabi, sannan sai wa annabi salati. Thumma qala, sannan sai al-Imam Ali Zainul Abidin yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ce man arafani faqad arafani, wanda ya sanni ya sanni, wa man lam ya'rifni, duk wanda kuma bai sanni ba, sai ce fa ana al-Husayn, ni ne Ali dan Husaini, Ali Zainul Abidin al-Mazbuhu, wanda aka yanka babansa bi shaddil furati min ghairi dakalin wala tura. Sai ya ce ana bun man intahakat harimahu wa salabat na'imahu wa intahakat malahu, har zuwa ƙarshe. To inda ya zo ya fara magana bayan yayi muqaddima, sai ya kalli mutanen Iraki, mutanen Kufa, sai ya ce musu ayyuhan nasu, ya ku mutane, nashattukum billahi, ina haɗa ku da Allah, hal ta'lamuna annakum katabtum ila abi, ko kun san cewa ku kuka rubuta wasiƙu zuwa ga babana, babana ya zo khada'atum, kuka yaudare shi? Kaga Imam Hussein ya faɗa kafin ya rasu, ya ce Allah kai hukunci da mutanen da suka kashe mu, suka kira mu. To yanzu ga Imam Ali Zain al-Abidin ne yana cewa hal ta'lamuna annakum katabtum ila abi, ko kun san cewa ku kuka rubuta wasiƙa zuwa ga babana, babana ya zo wa khada'atumuhu, kuka yaudare babana, wa ataitumuhu min anfusikum al-ahda wal misaqa wal bai'a, kuka ɗauki alƙawari da bai'a kuka ce kun masa, thumma qataltumuhu, sannan babana ya zo kuka yaƙe shi, wa khazaltumuhu, kuka tabar da shi. Sai ce fatabban lakum ma qaddamtum li anfusikum, wallahi halaka ya tabbata gare ku saboda abin da kuka gabatar wa kanku, wa sau'atan wa sau'an li ra'ayikum, irin wannan ra'ayin naku yayi muni. Sai ya ce musu bi ayyata aini, da wani ido ne tanzuruna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da ku kalli manzon Allah gobe alkiyama, lokacin da annabi zai ce muku qataltum itrati, kun kashe zuri'ar gidana? Dan Allah, da shaidan al-Imam Ali Zain al-Abidin, suwa suka kashe al-Imam Hussein? Sai ya ce wanta haqtum hurmati, annabi zai ce kun keta alfarmata. Zai ce falastum min ummati, ba kwa daga cikin al'ummar da kuka gaskata abin da na zo da shi daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To lokacin da ya faɗi wannan magana, fartafa'at aswatun nisa'i bil buka'i min kulli nahiyatin, sai sautin mata kake ji ana kuka kowane ɓangare. Wa yad'u ba'dhum ba'dan, sashi na kiran sashi suna cewa halaktum, an kun halaka, wa mata lamuna, da abin da kuka sani. Faqala Ali bin Husayn, sai al-Imam Zain al-Abidin yace rahimallahu imra'an, Allah ka ji kan mutumin da kabila nasihati, ya karɓi nasihata, wa hafiza wasiyati fillahi wa rasulihi wa ahli baitihi, kiyaye wasiyata akan Allah da manzon Allah da mutanen gidansa. Sai ya ce fa inna lana fi rasulillahi uswatun hasana, muna da kyakkyawan abun koyi cikin rayuwar manzon Allah. Fa qalu bi ajma'in, sai suka ce gabaki ɗaya, nahnu kullu yabna rasulillahi, dukkan mu nan yanzu da ka gani ya kai dan manzon Allah, sami'una muti'una hafizun lizimamika, za mu ji ka, za mu yi maka biyayya, za mu kiyaye alfarmarka, ghaira zahidina fika, ba za mu ƙi ka ba, wala ragibina anka, ba za mu kyamace ka ba. Famurna bi amrika rahimakallahu, ka ba mu umarni yanzu, Allah ya maka rahama. Fa inna harbul li harbika, duk wanda ya yaƙe ka sai mun yaƙe shi, wa silmul li silmika, duk wanda ya zauna lafiya da kai za mu zauna da lafiya da shi. Sai suka ce masa lana akuzanna Yazid, za mu je mu kamo Yazidu, lana akuzanna taritaka wa tarina. Amma a wata nuskar haka suke faɗa. Sannan mimman zalamaka wa zalamana, wanda ya zalunce ka ya zalunce mu. A wata ruwayan haka suka faɗa cewa za mu je Sham sai mun ɗauko Yazidu. Faqala Ali bin Hussein, sai al-Imam Ali bin Hussein Zain al-Abidin sai ya ce masa haihata haihata ayyuhal gadara wal makara, faufau ya kuma abota yaudara, yaudarar ta kuma mai mutuwa take.
Sai ya ce musu hila bainakum wa baina shahawati anfusikum. Sai ya ce aturiduna an ta'tu ilayya, ni ma yanzu so kuke ku zo ku yaudare ni, kama atitum aba'i min qablu, kaman yadda kuka yi ma iyayena kuka yaudare su kafin ni. Sai ya ce masa kalla wa rabbir raqisati. Sai yake cewa kalla wa rabbir raqisati ilayya minni fa innal jurha lamma yandami. Yace wallahi raunin da kuka man har yanzu bai warke ba. Yace qutila abi bil amsi wa ahli baitihi ma'ahu falam yansani thaqlu rasulillahi, har zuwa ƙarshen da ya magana. Ƙarshen la garwa an in qutila al-husayn wa shaykhuhu qad kana khairan min Husayn wa akrama wala tafrahu ya ahla kufana billadhi usiba Husayn kana dhalika a'zama qutila qatilan bi shatt an-nahar nafsi fida'uhu jazalla jaza'u alladhi aradahu nar jahannama, har zuwa ƙarshen abin da ya magana. Da wannan littafin yan Shi'a ne Ali Tija. Ali Zainal Abidin ya ce waɗanda suka kira baban shi suka ce ya zo, ya zo, su suka kashe shi. Eh, su suka kashe shi. To kai yanzu in ba ɗan tinkiya ba ne kai baka san abin da kake ma. Wanda suka kira ɗan manzon Allah suka yaudare shi, shine ba za su yaudara ku ba. Shi yasa kaga har abada ni na san ni da ɗan Shi'a, a'a, har abada ba za su taɓa ƙaunata ba, don ina daga cikin wanda na zama musu matsala. Yawwa, kuma ko kwanan nan ma wannan dalilin ya sa na sake cire kuɗi, na ce a sake sayo min wasu littattafan Shi'a. Yasa lokacin da a baya muke neman gudunmawa don siyan littattafan nan, Allah ya saka da alkhairi ga waɗanda suka ba da gudunmawa wajen siyan waɗannan littattafan. Magana ta ƙarshe da zan yi a wannan gabar, al-Imam al-Bukhari ya buɗe kitabul jaza'i saidi, sannan da kuma babu ma yaqtulu al-muhrim min ad-dawabi, raqamin hadisi 1820. Sannan kitabu fada'il ashabin nabi, babu manaqib al-Hasan wa Husain radiyallahu anhuma, a raqami na Fathul Bari 3753. Sannan a lafazin hadisi da isnadi: حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن محمد بن أبي يعقوب قال سمعت ابن أبي نؤمن قال سمعت عبد الله بن عمر رضي الله عنه ما cewa sa'alahu rajulun min ahli al-Iraqi, wani mutum daga cikin mutanen Iraki yazo yana tambaya Abdullahi dan Umar anil muhrim yaqtulu zubaba, dangane da mutumin da ya harama da aikin hajji sai ya kashe sauro. Faqala, sai ya ce ya ahlal Iraqi, ya ku mutanen Iraki, tas'aluna anil zubabi, kai ka zo kana tambaya ta hukuncin jinin ƙuda, wa qad qataltum ibna binti nabi, alhali kun kashe dan yar manzon Allah. Baka zo ka tambaye ni hukuncin wannan ba, amma ka zo kana tambaya na hukuncin. Wa qala annabi, kuma ni na ji annabi ya ce huma rihana taya min ad-dunya. To kalubalen da zan yi na gaba, wannan ya zo cikin Musnad: ya ahlal Iraq tas'aluna an az-zubabi wa qad qataltum ibna binti rasulillahi, da zuwa ƙarshe da makamantansu. A wancan karatun da muka yi, na kawo yadda Sa'ad bin Abi Waqqas ya samu matsala, yadda Kufa take da yadda sahabban Annabi suka wahala. Shi yasa Allah da ya tashi sai ya tura masa Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi. Yawa, kuma muna kuma nan muna da namu hajjojin. Eh, yawa. Kuma wallahi na faɗa, duk wanda ke tunanin wai yana jiran Allah ya kawo shugabanni masu adalci irin Abubakar da Umar, wallahi kama saba ma sunnar Allah a doron ƙasa ne. Yanzu wanda suke bibiyan mu ɗazu, an gana tashi na tafi gidan wata mata, an zo an fara min bayani, abin da ji ba zai iya kama hankali na ba, na ce bari in sa rana in tashi in tafi. Mata ce mijinta ya mutu ya batta da gida wajen shekara 16. Dan Allah, duk ba makaranta hadisai da ayo ba na muhimmancin taimaka ma maraya? Kullun cikin abin da nake faɗa ina cewa mutumin nan, mutuwan nan al'amari ne na gaibi. Da ni mai magana da ku, da Allah cikin wanda yake da ƙananan yara, waye signing agreement da Allah cewa zai bashi sai sun girma?
Amma fa muna kallo a gabanmu, mutum zai mutu ya bar mata da 'ya'ya, da matar da 'ya'yan su wulaƙanta. Bai sa abin ya faru da wane, bari mu zo mu tunani wani kwamiti za mu kafa. Alhali ba wai taimaka wa maraya ba ma, a zauna babu kwamitin da za idan a taimaka mai, Allah ya nuna cewa laifi ne. Yanzu ba akwai kalla balla tukrimuna yatima ba, wala tahadduna mai ara'aita alladhi yukaddibu bidin fadhalika alladhi mai wala yahuddu ala ta'amil miskin. Zaunawa ma babu kwamitin da za a ce bari a tashi aika abu kaza na alheri, irin wannan fa laifi ne ba. Ballantana waɗanda suke da damar a hannunsu su riƙe damar su ƙi. Matan nan, wanda ya ji magana ta ya san cewa ko cikakke Hausa ba ta ji. Tun da matan nan mijinta ya rasu, ya zo ya ɗan ban mata gida, community don da aka zo ana faɗa min, tambayi da na fara yi, na ce wai shin matan nan a cikin musulmi take rayuwa? Aka ce min cikin musulmi ne kuma 100%. Na tashi na je. Yanzu wannan yarinyar ta yatta tana da shekara 12 zuwa 13, wani ya shiga cikin gidan ya yi raping ɗin yarinyar. Yarinyar tana da shekara 12 zuwa 13 ta ɗauki ciki, kuma ta zo ta haifi yarinyar. Sai a faɗo a shigo mata gida, matan nan tana ihu da cikin gida da makota ana ji, babu wanda zai fito ya taimaka mata a cikin gidanta. Eh, yanzu yarinya karama dole haka ta je aka sama yarinyar implant a jikinta, ko da wani ya zo ya turmashi yarinyar ya amfani ta ta ɗauki ciki. Ta yaya za a yi abinda ba annabi ya ce kaifa yuqaddisu Allahu ummatan? Ta yaya Allah zai tsarkake al'ummar da ba za ta iya tashi ta karɓo haƙƙi daga mai ƙarfi ta mayo mara ƙarfi ba? Matan nan gidanta nata ne da mijin ya rasu ya ban mata. Ko kun san nawa ake biya kuɗin haya duk wata? ₦1,000 ake biya fa, 1,000 a Kadunan nan, a nan Nasarawa, ₦1,000 ake biya. Kuma duk society nan da sarkin wurin da kowa na al'umma da malamai, kowa an zira ido an yi watsi da matsala. Alga ta malam, da irin wannan matsala a cikin ku, sai kuma kuna jiran ku kuma Allah ya kawo muku shugabanni su yi muku daidai. Eh, kuma ba wannan ba, amma batta ma ta zauna lafiya a unguwar ba a yi ba. So yanzu last abin da aka yi na ƙarshe kawai, ana tunanin yanayin environment ɗin shine kawai a sai da gidan ta tashi ta. Na ce na rantse da Allah babu wanda ya isa. Ai yar ƙasa ce, tana da ikon ta rayu kamar yadda kowa ke rayuwa. Kuma tunda na riga na ji, wallahi duk abin da zan yi sai na yi, amma na rantse da girman Allah sai na kare mutuncin matan nan. Eh, to wannan fa irin waɗannan abubuwan ba shi muka rasa fa cikin mutane. Yaron da ya yi ma yarinyar nan ciki a unguwan nan an san shi, ba abin da aka yi, ya zo ya yi ma yarinyar nan haka, ga duka. Ita kanta mamar, akwai wanda aka ba mu labari a yanzu haka matar ba ta da lafiya, kuma duk al'umma na kallo a wannan society ba abin da aka yi saboda lana sai da laha. To ta yaya za a yi ku da irin wannan matsalar a cikin ku, kun kasa yin komai a kanta, bayan haƙƙi ne a kan ku ku yi? Sai ku akwai shugabanni, akwai haƙƙinsu a kan ku, sai kuma saboda Allah na jin tsoron ku sai ce shugabannin su tashi su abin da ya kamata a kan ku. Na rantse da Allah ƙarya ne. In an yi haka ba kuma san waye Allah ba. Wannan ita ce maganar da zan faɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka majalisinmu na gaba, zan biyo da maganganun malaman Shi'a. Abin da ya rage mana kwana 5 ɗin nan da za mu ƙarasa, har abin da ya shafi wayannan ababen da suke na iskanci a gare da yawo da baƙaƙen kaya da musulmi in musiba ta same shi, asali haka ya kamata a yi ko ba haka ya kamata a yi ba? Allah ya sa mu dace. Akramaka Allah, ina ji. Amin, amin.
Ni ban san
Gurin ya
Ni na mata.
Allah ya sa mu dace. Wallahi malam, muna da aiki. Wallahi malam, jawabai na da zan rufe da su saƙo ne a matsayin shine jawabi na ƙarshe a yau. Na farko, saƙo ne yanda ya shafi Sanata Abdulaziz Yari, wanda nake so in rufe saƙon da wannan. Abu na farko, abin da ya shafi yabo na girmamawa da mutuntawa a matsayinsa na shugaba wanda yake ainihin wato jagora, bisa ga ƙoƙarin da yake da shi wajen taimakawa al'umma da kuma tallafa mata da ba ta gudunmawa, wanda before kafin wannan lokacin, wannan speaker da za ku ɗan rage ta zai ɓata wannan abin. Abu na farko, saƙo ne na girmamawa da mutuntawa zuwa ga Distinguished Sanata Abdulaziz Yari bisa ga ƙoƙarin da yake wajen tallafa ma al'umma da kuma ba gudunmawa akan ayyukan alkhairi. Kafin wannan lokacin abin ya zo kanmu, muna kallon abin yana zuwa ma wasu 'yan uwa ko bayan Allah. Za ka ji ya aika tirirar abinci kusan jihohin arewa gabaki ɗaya in Ramadan ya zo. Kai, ba Ramadan ba, kusan duk bayan watanni ake siya a ainihin wato raba. A wannan ƙoƙari da yake, muna yaba masa, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Sana abu na biyu, jagora ne ta yadda yake abin koyi irin su Sanata Abdulaziz Yari, wayanda suke kamar yadda na faɗa na ce yana daga cikin 'yan siyasan da Allah ya musu taufiƙi ba su jahilci addini ba. Wannan dalilin shi yasa ake ce masa shehi. Su ba inda Sanata Abdulaziz Yari zai tsaya don ya wakilci addinin Musulunci a duniya ta hanyar mai zai faɗa addinin Musulunci ya ji kunya. Wannan yasa a dukkan ɓangaren da muka gansu muke kyautata masa zato a wannan ɓangaren. Abu na uku shine babbar wato gudunmawa da ainihin wato ya bayar ta abin da ya shafi zakka a wannan ɓangaren, wanda mutanen da suke majalisin nan sun shaida, kusan dukkan majalisoshinmu da muke karatu a sati, don ranar Lahadi ne kaɗai bana karatu, ba wanda ba su shaida ba cewa lallai haka ne. Wanda asali abin da aka bayar ta ƙarƙashi na jihohi guda 19, in ka haɗa hadda Abuja, an bani dama in kawo mutum 250 waɗanda za a ba su naira miliyan 1 a matsayin zakka. Kuma wannan kuɗin an bayar ta yadda wannan tsarin da aka yi ya sa amfanin nan ya taɓa mutum sama da 2,000, wanda ku mutanen da ke gurin nan shaida ne. Tsakanin ku da Allah, ran da aka raba kuɗi, wanda duk ya zo masallacin nan, wanda duk kaga bai samu ba sai dai rabu in babu. So saboda haka wannan shine abin da aka yi. Abu na uku, wajen abin da ya shafi da yawa waɗanda suke neman ƙananan jari don su yi sana'a, wannan abin ya tayar da su, kusan ya karya breaking record ɗin na wasu da yawa daga cikin waɗanda suke malamai ne na addini. Na rantse muku da Allah, akwai waɗanda tun da suke a duniya naira miliyan 1 lokaci ɗaya ba ta taɓa gittawa account ɗinsu ba sai wannan karan. Eh, saboda haka, kamar yadda na faɗa, an samu adadi na yawan waɗanda suka amfana daga wancan tsarin sama da mutum 2,000 daga wancan tsarin da aka yi na abin da ya shafi wannan zakar da ya bari ya ce ainihin wato a raba. Sannan bayan wannan, hatta cikin jihar Zamfara, jihar Zamfara ita tana cikin jihohin da ya tashi, in ka ƙirga local government 19 da suke da shi, a keɓance a kowace local government ya ɗauki mutum 50 50 50. In ka haɗa so 19, nawa zai baka? Eh, 14? A'a, Kowace local government tana da mutum 50. Mutum 700. To haka ya ɗauki local government ɗin Zamfara wannan adadin, kowace local government mutum 50. To haka su ma waɗannan mutum 50 ɗin aka tura ma kowane mutum naira miliyan 1 a matsayin zakka. An gane? To tare da haka kuma waɗanda nake jagoranci still dai suna daga cikin waɗanda tun da a ƙarƙashi na aka bayar, mun sake ɗauka kuma mun ainihin wato basu. Wannan yana daga ainihin wato cikin abin da aka yi na aikin alheri. Bayan kuma zakka da ya bayar kwanan nan, na ga adadin ɗalibai waɗanda suka kai mutum 2,055 wanda ya ɗauki nauyinsu su je su ci gaba da yin karatu. Zai ɗauki nauyin karatun. So irin waɗannan a siyasance ko ganin aka inda duk suka yi mun yi, to ai mana uzuri. Tunda yanzu amfanin da ya zo, ai ba ni kaɗai amfanin ya shafa ba, ko ya shafi mutane ko bai shafe su ba? So wannan shine. To don haka wannan aiki da ya yi na ba da wannan abu ta hannunmu kuma mun gudanar da shi yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a gudanar, gwargwado da izinin Allah. Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da ainihin wato alkhairi. Abinda za mu yi masa shine addu'a, shine Allahumma ya wasi alfadli wa ya azim almanni wa ya zal jalali wal ikram, nas'aluka bi asma'ika alhusna wa sifatika al'ula an tajri sa'adata جزاء ما قدمه من بر وإحسان وما بذله من خير وعطاء لعبادك. اللهم بارك له في دينه وإيمانه وفي إحسانه وأهله وأولاده وفي ماله ورزقه وفي صحته وعافيته وفي عمره وعمله، وما أعطاه وما أنفقه خالصا لوجهه الكريم، وأضعف له الأجر والثواب أضعافا كثيرة. اللهم احفظه بحفظك الذي لا يضيع، واكلأه بعينك التي لا تنام، واصرف عنه كل سوء ومكروه، وكل حاسد حسد، وكل ظالم وماكر، واجعل له من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. اللهم أيده بالحق ووفقه لما تحب وترضى، واجعله مفتاحا للخير مغلاقا للشر، واستعمله في طاعتك، واجعله سببا في قضاء حوائج الفقراء والمساكين، وإغاثة الملهوفين، وإعانة الطلبة، ونشر الخير والإحسان. اللهم أدم عليه نعمتك وزده من فضلك، واجعل ما أنعمت به عليه عونا له على طاعتك، ولا تجعل الدنيا في قلبه أكبر هم، بل اجعلها في يده، واجعل الآخرة أعظم همه. اللهم أصلح له ذريته، وبارك له في أهل بيته، واحفظ إخوانه وأحبته، وألبسه لباس الصحة والعافية والأمن والإيمان. اللهم اجعل بلادنا آمنا مطمئنا، ووفق ولاة أمورنا للعدل والخير، واجعل كلمة المسلمين على الحق، وارفع عنهم من فتن ما ظهر منها وما بطن. Wannan mun yi ne saboda Allah ya ɗaura annabi cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum. Sannan sai Allah ya ce wa tuzakkihim wa salli alaihim. In ka karɓa, to wanda ka karɓa abinsa ta hanyar zakka, to yana da haƙƙi bayan ka karɓa kai masa ainihin wato addu'a. Wannan shine dalilin da ya sa muka ga ya cancanci wannan addu'a. Wayanda abun bai zo kansa ba su haƙuri, in dai ana matsawa to layi zai zo kanka kai ma wata rana insha Allahu, da izinin Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka muna godiya a madadina da madadin mutane. Allah madaukakin sarki ya saka da ainihin wato alkhairi. Wa bihadal qadri kifaya wa.